شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا بيركو، يومنا 5 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 27 ga watan 10, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabul jana'izi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 13, haka ne? Babu ma ja anna sabara fi as-sadamatul ula, fi as-sadamatul ula. Babi ne da zai mana jawabi, tunda muna cikin da ahkamul jana'iz da abubuwa ne dan Allah ya jarabe ka da mutuwa da shauransu, dole a yi haƙuri, a jure, a yi haƙuri. To shi haƙurin nan, as-sabaru, haƙiƙar haƙuri ko cikakken haƙuri wanda ake samun lada sosai, shine kalmar da aka yi amfani da ita aka ce asabaru, ba ko ne irin haƙuri ba, cikakken haƙuri fi sadamatil ula, lokacin da bala'in ya doke ka a farko ne. Sanda bala'i ya doke ka a farko, a sannan ne ake haƙiƙa haƙuri, a sannan ne ake samun cikakken haƙuri, ba sai kuma ya salance ba, ba sai an kwana biyu ba. Duk inda Allah ya jarrabe ka da bala'i a farko ya fi zafi, to a sannan kuma ake so ka yi haƙurin, ba sannan ka ƙi haƙuri ba, kai ta koke-koke, kai ta surutai, kai ta menene, sai an kwana biyu sannan ka haƙura, don dole ka haƙura, ko ba haka ba ne? Daman dole ka haƙura, ko ba haka ba ne? Ko in an kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, a ce misali mutuwa ce, inda aka yi kwana uku za a ga ya saki fuskarsa, ko a'a? Farko sanda Allah ya jarrabe ka da bala'in nan shine fissa da matul ula, a sannan ake son kai haƙurin, ba sai an kwana biyu ba, wanda da an kwana biyu daman an lallashe ka, za ka shiga cikin salwa, abin ya fara tafiya, sannan ka ce za ka yi haƙuri, ba a samun cikakken lada. Shine ma'anar karatu. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن سعد بن سنان عن أنس، دقى أنس، أن رسول الله، أنس صلى الله عليه، أنس رضي الله عنه يتي أن رسول الله، حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم قال يا فدا الصبر، cikakken haƙuri, haka ake fassarawa, ko haƙiƙar haƙuri, fi sadamatil ula, lokacin da bala'i ya doke ka a farko, a sannan ake yi, shine sadama. Ina fata an gane, an ɗauko shi da kutubu ne, asalin kalmar sadama ya kutubar kenan, ana ganewa, as-sada, as-sadamatu, al-musadamatu, daga na aka ɗauko sadam, daga zana cewa sadam misali, ina fata an gane, kutubu kenan, shine sai a ce al-musadama, suna kutuba kutube, shine asalin kalmar sadama fulanan fulanan fulanan, wane ya doki wane, irin dukan nan da ƙarfi, shine ma'ana. To a nan abin da ake nufi ai fi sadamatul ula. Bari mu dan ƙara bin sharhin hadisin. An Anas, an karbo daga Anas, anna Rasulullah, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce as-sabr, haƙuri, haƙiƙanin haƙuri ko cikakken haƙuri, fi sadamatul ula, yayin da bala'i ya doke ka a farko ne. Ai wa fi riwayati taliya inda sadamatul ula, wa fi riwayatin lil Buhari inda awwali sadamatin. Akwai wannan ruwayar babu al, inda awwali sadamatin, yayin farkon da bala'in ya doke ka, a sannan ake so ka cije ka yi haƙuri, an gane, ka daure malam, ka yi haƙuri. Wal ma'ana, malamai suka ce ma'ana idza waqa as-sabatu awwala shay'in, idan aka fara samun tabbata a farkon da, an gane, wani abu ya bujuro wa zuciyarka daga abubuwan da zai sa dole ne ka kasa juriya, ka kasa haƙuri, to a lokacin nan idan ka samu tabbata din, aka ga babu wani zancen razani a tare da kai, ba ƙorafi, ba ka ta ƙorafi ba, ka ta surutu, aka ga ka samu nutsuwa, an gane, to wannan fa zalika huwa sabrul kamilu, wannan shine cikakken haƙuri, allazi yatarattabu alaihi al'ajru, wanda yake samun lada. Amma abu ya same ka a farko ka kasa juriya, ka kasa haƙuri, kai ta surutai, malam, ba a samun lada cikakke a sannan. Qala Dibiyu, babban malami Ɗibi ya ce idh hunaka sauratul musiba, ai a daidai wannan lokacin ita musiba ai tafi malam me tafi zafi. Eh, to fa yusabu Dan haka sai a bashi lada ala sabar, akan haƙurin da yayi. Wa ba'daha, to bayan an kwana biyu kuma ai tanka surko shi kansa bala'i ai ragu, ai duk bala'in da ya sauka ko ya same ka, za ga daga baya yana yin ƙasa, za ga da baya shi kansa bala'in raguwa yake, raguwa yake, raguwa yake. To ka kai kama haƙurin naka sannan raguwa yake. Farkon san da ya zo an fi jin zafin sa kafin a saba, dan daga baya in masifa ta masifa ya sabawa yake da ita. Da Allah ana ganewa. To a farko ake so ka jure, ka yi haƙuri kafin a saba. Ana gane karatun da kyau ko? Wa akala Hattabi, duk malamin tafsirin hadisi yake ɗauko mana, yana mana tafsirin da wannan hadisin. Yace Hattabi ma ya ce an gairihi, ya rawaito daga waninsa, ya ce annal mar'a, shi mutum, la yujaru alal musiba, ba a bashi lada akan musiba, li'annaha laysat min sun'ihi. Na fata an gane, domin ba daga me ba ne, an gane, ba daga aikinsa ba ne. Ba wanda zai jarraba kansa da musifa, ba wanda zai ɗora kansa masifa. Wa inna ma yujaru, shi mutum yana samun lada ne ala husni niyyatihi, ala husni kai tasabbutihi, akan kyan nutsuwarsa da tabbatarsa kan wannan bala'in, ba ga ya girgiza ba, a nan yake samun lada. Wa jamili sabrihi, yana samun lada ne akan kyan haƙuri. Amma shi da man bala'i mutum ya ce shi ya gayyaci kayansa. Yayin da Allah ya jarabe ka da bala'i ne aka samu kyakkyawan tabbata akan wannan bala'in, da kuma me, da kyakkyawan haƙuri, akan haka ake samun lada. Wa qala Ibnu Baddal, ga Ibnu Baddal ma, shi ma babban malamin tafsirin hadisi ne, rahimahullah, ya ce arada, yana nufi ne Allah ya tami alaihi musibatul halaki wa faqad al ajri. Wannan hadisi yana nufin kada masibar halaka ta same ka da kuma rashin lada. Ga bala'i ya same ka, ga kuma rashin lada. Ta ina ake samun rashin lada? Ta inda ka kasa juriya, ka kasa haƙuri, kai ta surutai, an gane ko, ka kai nan, ka kai nan, kai burgima, ka faɗi kana ta ihu, a gane wani hanya asara. Ga bala'in da ya same mutum, ga kuma asarar lada. Shine abin da ake nufi. Wannan hadisi na ainihin wato Anas dan Maliku, malai ya ce hadisi ne muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hada rawaito shi. Sai dai shi Buhari da Muslim sun kawo shi dogon hadisi ne, kamar yadda za mu karanta shi nan gaba. Dogon hadisi ne nan, shi Imam Tirmidhi ya takaita mana shi ne, ya kawo mana shi takaitacce, amma la hadisi ne mai tsayi da kissa, za mu karanta ta nan gaba. Malai ya ce akwai ayyuma guda ainihin 10 da suka fitar da wannan hadisin. Akwai ayyuma guda 10 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin nan. Hadisin nan bayanin ma kana alaihin nabiyu. Hadisin yana mana bayanin abin da annabi yake kai mina tawadu'in, na kaskantar da kai. Annabi yana da kaskantar da kai, war rafiqi bil jahili, da tausasa wa jahili, wa musamahatul musabi, da tausayawa wanda Allah ya jarraba da bala'i, wa qabuli i'tizarihi, da karɓar uzurinsa, wa mulazamatul amri bil ma'rufi, annabi yana da lazamta umarni da kyakkyawa, wanda haka ake buƙatar al'umma mu kasance, wan nahyu anil munkar, da hani ga mummuna. Kullun ka zamo cikin umarni da kyakkyawa, kullun ka zamo cikin me, cikin hani ga me, cikin hani ga mummuna. Dan annabi haka yake. Duk inda annabi ya ga inda ya kamata, inda ya cancanta a yi wa'azi zai yi, inda za a yi fada zai yi, inda za a yi hani zai yi. Haka ya kamata al'ummar sa mu kasance. Wa min daga fiqhun hadisin nan bayanu, yana mana bayanin anna man umira bi ma'rufin, duk wanda aka yi ma umarni da kyakkyawan aiki, to yan bagi lahu fa an ya qabala, yana da kyau ya karɓa, kakka san dare, kakka ki karɓa. Kowaye kowaye ya ma umarni da abu mai kyau, ka ce sam'an wada'atan, ka karɓa malam. Walau lam ya'rif al'amira, ko da baka san waye mai umarni ba. Dan akasari al'adarmu mun fi karɓar umarni ga wanda muka sani, amma wani mutum haka kawai baka san shi ba ma sai ka ce lallai na ruwanka, sai ga mutum ya ƙi karɓa. Sai wai wanda ya sani. Ana son ka san mutum, baka san mutum ba, idan ya ma wa'azi ka karɓa malam. Fiqhu na uku, bayanin annal jaza'a, hadisin yana nuna mana rashin haƙuri, ƙorafi min al manhiyati, yana daga cikin abubuwan da aka hana, ba a buƙatar ƙorafi, kai haƙuri zalla kawai malam. Li'amrihi, saboda annabi umarnin da yayi wa li hadhihi mar'a, wannan mata, an gane ko, da ya ce da ita bittaqawa, ya umarce ta da ta ji tsoron Allah, maqarunan bisabari, kuma ta ƙara haɗawa da juriya da haƙuri, kamar yadda za mu ji hadisin dogo ne. Wa min daga fiqhun hadisin nan anna fihi targiba, a hadisin nan akwai ainihin wato akwai kwadaitarwa fi ihtimali al'aza, wajen jurewa cutuwa da kake yi, inda bazalin nasiha, yayin da aka yi ma nasiha.
Yayin da aka yi ma nasiha ana son ka jure, amma nasiha da kai haƙuri. An gane, yayin da aka ce ka shiga wani bala'i, aka yi ma nasiha aka ce kai haƙuri, ana buƙatar ka ƙara jurewa a wannan lokacin. Wa nashar al maw'iza, yayin da aka yi ma wa'azi, yayin da ka shiga wani yanayi, an gane, ka kasa juriyar, idan aka yi ma wa'azi, aka yi ma nasiha, yana da kyau ka ɗauka ka jure ɗin, kada ƙara ganin ka ci gaba da ainihin rashin juriya ɗin. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, annal muwajahata bil khitabi idza lam tusadif al manwiya la asara laha wa bana alaihi ba'dhum. Wai maganan aka yi ma idan ba kai ake niyya ba ka'idar maganar, to maganar ba ta da tasiri a kanka, sai in kai aka yi nufi da maganar. An gane, in ba akai kanka aka yi nufi da maganar ba, malam, ba matsala. Inda aka gano wannan, za mu ji karatun inda matan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ya tabbai wa Allah, ki jure mana, ki yi haƙuri. Ta ce tafka ban waje don ba kai Allah ya jaraba da bala'in ba. An gane wannan kai tsaye, ai kaga bata san Annabi ba, ba Annabi ta nufa ba. To sai suka fahimci wannan, dan ba haka ba ya ce ta yi mummunan zunubi ai, ko ba haka ba ne ko? To sai aka fahimci cewa magana idan ba kai aka nufa ba, ba ta kanka, sai in kai aka nufa kai tsaye, to shine sai a ce tana kanka. Shine wani yake gina fiqh akan wannan, ya ce da mutum zai ce ya Hindu anta daliqun, fasadafa amratan, sai aka dace wacce tana waiwaiwa, sai aka ce mai suna Amrata ce ba Hindu din ba ce, to ba za ce Hindu ba, za ce Amrata ta saku ba, Hindu ce. Misali matarsa ce ya juyo yake cewa ke Hindu kin saku, tana jiyowa ashe ba Hindu ba ce, Amrata ce, to ba za a ce Amrata ta saku ba tunda ba ita aka yi niyya ba, tare kuma da cewa wacce yayi wa maganar, waye wa maganar? Amrata yayi wa maganar. Na fata an gane ko? Ya kalli Hindu kin saku, to kuma ya jiyo malam ashe Amratu yake wa maganar, to ba za a ce Amrata ta saku ba saboda ya ce Hindu, tunda kai tsaye shi a niyyarsa wa yake niyya? Hindu. Shine wai abin da suka fitar da fiqhun a ciki. Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan, istudilla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi ala jawazi ziyaratul quburi, akan halaccin ziyarar kabarurruka, kuma wanda ya je ziyarar namiji ko mace. Saboda wannan matar ana ganin a makabarta Annabi ya same ta, mai ta je yi? Ko dai ziyarar ɗanta ta je, ina fata an gane, ko kuma da ita aka je aka kai ainihin wato jana'izar, bayan an tafi ita ta rashe ta zauna, ko kuma a'a bayan an je an binne shi ita ma ta je. To don haka sai malamai suka fahimci fiqhun cewa ashe ya halatta, an gane, a je ziyarar kabarurruka, namiji ya je, mace ta je, kuma ba matsala wanda aka je ziyarar ma musulmi ne ko kafiri ne, har makabartar kafir yana zuwa ziyara malam. Sai dai kawai bambancin meye sababi, meye gaya. Makabartar musulmai muna zuwa ne don abu biyu, don mu musu addu'a, an gane, don mu wa'azantu. Amma makabartar kafirai ne sai mu je don mu wa'azantu, ba don mu musu addu'a ba. Ka gani, kai mu wa'azantu, kai wannan kafiri ne ba wanda ya daidai yana zaluntar mu, mugun kafiran nan, kafirai kaza ka ga sai yau kaga Allah ya baje su, gashi nan a kwance ko motsi ba sa yi, malam za a wa'azantu, amma ba don a yi musu addu'a ba. In makabartar musulmai ne don abu biyu, kaga dan a wa'azantu, dan a yi musu addu'a. Sai sa ka ce hatta makabartar kafirai ana zuwa ziyara. Malam ya ce za mu yi jawabi akan wannan nan gaba ma in mun zo babinsa. Wa alaikum assalam.
Wato akar makallau.
Mana ashe ka zo, ban ji motsinka ba ne.
Gaban nan akwai wata baiwa Allah kwanan nan ko 3 baya ba. Nan hayin gidan rimi, matar wani abokin ɗan. Ɗan abin da ya irin musibar da ta samu wannan baiwa Allah. Amma yadda labari ya zo mana, maƙocin mu yake gaya mana, Allah ya taimake ta ta kuɗi ta lokacin.
To ka gani, haka ake so, Allah ya mata tadaruki.
An tada hayaniya. 'Yan sanda sun zo sun bi mutane da shi kuma ɗan nata ya zo POS zai karɓi kuɗi. Da ya ga an rugo, shi ma sai ya ruga.
Allah sarki, Allah sarki.
Sai wannan ɗan sanda ya ci dunduniyarsa. Yana zuwa yana dafa ƙofar gidansu, shi kuma yana cikume shi. Ya ce, ni ban san ma me ake ba ina. Sai uwar ta ji hayaniya ta fito. Ta kama hannun ɗan, ta ce sakan min shi. Kuɗi ya tafi karɓa. Yana ja tana ja.
Kai, kai.
Amma da Allah ya rubuto abin da ya rubuto, kawai sai ya Wuƙa ya burma masa, ya burma a ɗan.
Shi ɗan sandan ya burma wa ɗan wuƙa?
Eh, a hannun uwar.
In Allah ka ji wani bala'i mala. Wannan wani irin rashin sanin aiki ne mala. Wani irin laifi da za a zaro wuƙa a burma mara? Shi ba a gan shi da makami ba.
Wai ta eh.
Ba a yi komai ba, uwarsa ta ce kuɗi ya tafi je karɓo. Wannan wani irin rashin sanin aiki ne. Duk zargin da ake mara, ai sai dai ka kama shi ka tafi da shi, ka je ka kai shi a ci gaba da bincike, a gan shi da wukar, wa ya kama, wa ya kashe. Kai Allah, shi ake cewa su'ul qada'i malam. Allah ka tsare mu da su'ul qada'i. Allah ka tsare mu da su'ul qada'i. Allah ya mata sakamako, Allah ya taimake ta. Malam yake cewa qala al-Iraqi, babban malami Iraqi ya ce ga kaɗan daga cikin fiqhin wannan hadisin. Yace na farko dai hadal hadis, wannan hadisi yanzu da makaranta na Sunan Da'ima da Imamu Tirmidhi ya rawaito mana, lahu sababun. Yace hadisin yana da sababi, lam yadhkurhu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi bai ambaci sababin ba, wa huwa fi sahihaini, sababin yana cikin sahihaini, bari makaranta. Yace min gairi dariqi Gundar, shine ba ta hanyar Gundar ba kamar yadda ya zo. Wa huwa shine anna Rasulullah, kaji sababin hadisin, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ata alamra'atin, ya je wajen wata mace, ai ya riski wata mace ta baki tana kuka, ala sabiyin laha, akan wani yaranta. A wata ruwayar a makabarta ne, ina fata an gane, zai shige sai ya ganta a bakin wani kabari, ina fata an gane, ta tsaya a bakin kabarin tana ta kuka malam. Faƙala laha, sai Annabi ya ce da ita ittaqillaha wasbiri. To ai kaji asalin hadisin, ya umarce ta da ta ji tsoron Allah, ina fata an gane, wasbiri, ki jure, ki yi haƙuri malama. Faƙalat, sai ta ce wa ma tubali bi musibati, ina ruwanka da musibata? Kawai yadda ka ga da ita bata san waye ba, bata jiyo ta kalla ba, kawai wannan magana da ta ce ina ruwanka da musibata. Sai sa aka ce idan ka wajjaha magana in ba wanda kake nufi ba ne to ba ta ba, ba matsala, ba za a danke ka da laifi ba. Dan da Annabi ta gani kai tsaye ba za ta faɗa mara haka ba. Da Allah ana ganewa. Falan ma zahaba, lokacin da Annabi ya tafi, Annabi ya tafi ya rabu da ita. Sai yasa za ku ji a fiqhin hadisin mun faɗi me tawalu'un Annabi, kaskantar da kai na Annabi, mun faɗi me tausayi na jahili. Kaga ana ya tausaya mata saboda jahila ce, bata san shi ba ne. An gane abin da take jahilci ne, sannan bata san shi ba. Sannan ya me ya karɓi uzurinta kamar yadda za ta faɗa nan gaba. Faƙila laha, sai aka ce da ita inna Rasulallah, an gane, sai aka ce da ita ƙila laha, sai aka ce da ita innahu Rasulullah, ke Annabi ne ba yake miki wannan maganar. Fa hadha mithlul mauti, malam ba sai bala'i ya kama ta ba, bala'in da inda ka san mutuwa, a ce Annabi ta gaya wannan maganar, sai ta gigita, gigitar da ta fi gigitar mutuwar da aka yi mata. Ai dole ne a ce annabin ka gaya wannan bakar maganar. Fa ta bihi babahu, da danna a guje sai gidan Annabi. Malam tana zuwa gidan Annabi, falam tajid ala babihi bawabina, bata samu masu ainihin tsaron ƙofa ba, bodyguard malam, ba sojoji, ba yan sanda malam. Kajin shugabanci na gaskiya. Ƙofar gidan Annabi ba dan gadi, ba taba ba, kuma ba taba yi ba malam. An gane, yanzu ku zauna mana ba dan gadi a ƙofar gidajen ku, ku fito ku yawo haka mana ku gani, an muku tafi kiyama ba ko wani na nan kun daɗe da zalunta sa yana kwafar ku ko kuwa ba kowa, ba wani mai gadi, shine bawabi na. Faqalat, sai ta ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, lam a'rifka, wallahi ban gane ka ba ne, ban san ka ba, ban gane ka ba. Kaga wa qabila shine a faƙi da muka faɗa, wa qabulul i'tizari, da karɓar uzuri. Sai to kuma dan baki sanni bai ki ringa ga jama'a baƙaƙen maganganu, akwai wanda zai faɗi irin wannan. Haka wannan ba daidai ba ne. Da Allah ana ganewa, dole sai kin san mutane kaza kaza, amma kaga ya karɓi uzurinta, ya Rasulullahi wallahi ban san kai ba ne, shikenan sai a karɓi uzurin mutum. Wannan duk a rinka kwaikwayon halayen Annabi. Ba mutum ya yi ma abu ba kuma ya nuna ma uzuri, kai nuna uzurin ma ai alama ne na ƙauna, ai alama ne na ganin girman ka. Duk wanda baya ganin girman ka wallahi ba zai baka uzuri ba. Malam yasa kai mun kaza an yi haka, zai ce ma da ko ya ce ma wane ka yi haƙuri ban sani ba, da ya ce ma an yi, dan Allah wanne ya fi rashin mutunci? Wanne ne ya nuna baka da kima, baka da martaba? Da Allah duk wanda ya baka uzuri yana kana da kima a wajensa, kana da mutunci. Amma wallahi ya nuna ba wani jin nauyi a kanka, a gani ka to ka karɓi uzurin duk wanda ya baka uzuri yana da kyau, ba kuma ka kafe ba. Wannan ba kyawawan halaye ba ne.
Faƙala, to shine annabi ya saki wannan hadisin, ya ce innama sabaru ko inna sabara ko as-sabaru. Dan Allah kuna ganewa, innama sabaru inda awwali sadamatin, haka zuwa ruwaya Imam Bukhari da Imam Muslim. Kin ga haƙiƙanin haƙuri ko cikakken haƙuri ana yin sa ne lokacin da bala'i ya diramma a farko, shine ake yin haƙuri lokacin da bala'i ya diramma a farko, ba sai kuma an kwana biyu ba. A lokacin nan da ya mata wa'azin nan, lokacin da bala'in nan Allah ya jarrabe ta da shi, a sannan ya kamata ta jure ta yi haƙuri. Kamar matan nan da malam alarama yake so ya ba mu labari, a gabanta a burga a burma ɗanta ciki, wata hauka za ta yi malam, an gane, wata daga nan ita ma an kashe ta, wanda sai kai mata afuwa ka tafi da shi can ka kashe shi, amma kashe shi za ka yi, amma ba a gabanta ba. Uwa tana cewa ɗana aikensa na yi, ya je ya ɗauko min kuɗi. Ha, kai ka saurari uzurin ta malam, ka saurari uzurin ta malam, an gane ko? Kuma baka gan shi da makami ba, ga kuɗin, mafi kankanta ka ce ban yadda ba, ina son da Allah mu je, in an gama ku je ki adana kuɗin ki, ina son mu je a tuhumar kawai. Haba da Allah, ko iyazu billahi, Allah ka tsare mu.
Katin ma sai daga baya.
Ka ja ka ja karbo kawai, to kowa ya gana gudu zai gudu. Menene? Razani ne, tsorata ne. Yanzu nan a cikin masallaci muke, a cikin aminci muke, amma da za mu ga yan sandan da shauransu guduwa za mu, guduwa wasu za su yi, wasu kuma su tsaya. To kuma yaka ce a'a shi ke dan me suka gudu? Tsoron ka suka ji, a waje suke amintacce ma karewa cikin masallaci, amma wala wurin su gudu za su yi. To kuma yaka ce dan me tsoron ka aka ji? Allah ka tsare, Allah ya kare mu. A wata ruwaya inda awwali sadama, an sa al kenan, inda awwali sadamatin, inda awwali sadama, shi as-sadama din a sa ma al, an gane, yayin da bala'in ya dakar a farko, a sannan ake so a jure, zaka ba mu juriya. A wata ruwayar marran nabiyyu, cewa kai annabi ya shuɗe bi imra'atin, da wata mace, inda kabarin, ai kaji, an gane, tana gindin wani kabari, a kabarin nata ɗanta ne, farkon binne shi ne, ta kasa juriya, ta zo ta zauna ta ta kuka a wajen, ta ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Sai annabi ya ce mata ke ana yin haƙuri ne a farkon lokacin da Allah ya ji mutum da ba dan duk inda ke kwana biyu zaki daina wannan kukan, duk inda ke kwana uku zaki daina wannan kukan. Ai na baku labarin Rababa, matar sayyidina Husayn, Husaini jikan sayyidina Rasulullah, an gane, eh a'a, sayyidina Hassan ba Husaini ba, sayyidina Hassan. An ce ba a ga mace mai alƙawari irin ta ba ga mijinta, dan shekara ta tana kuka, amma da ta shekaran bata daina ba. Kaga ita ma inda sadamatul ula ya gama da ta yi, ta yi haƙurin, dole zai sarare ka gaji. Ita tanti ta je ta yi a kabarin sama, tanti ta je ta kafa, ruwa, iska, sanyi, an gane, a nan take, an gane, yadda ta shekara ta nema kuka tana jajjabi, sannan ta gaji ta tafi. Aljanu suka yi mata, ta kai mata dariya lokacin da tafiya kuma za ki tafi, ki za ki ci gaba da zama mana, gane, ya za ki tafi, suka yi ta mata dariya. To kaga wannan babu kyau, ita ma abin da ta yi babu kyau, amma fa ana jinjina mata, ko ba haka ba ne? Ta yi alƙawari ko ba ta yi alƙawari ba? Wacce wata tana gama idda shi kenan ta manta da kai, za ta je ta yi aure, ta dinga cewa wai yanzu ma ta yi aure, la ilaha illallah, wai yanzu ta san daɗin aure, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Allah ya tsare, Allah ya kare mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun garibun, wannan hadisi ne garibi min hazal wajhi, ai ta wannan hanyar garibi ne, saboda me? Allaisu ne kadai ya kadai ta da rawaito shi an Yazid bin Abi Habibin an Sa'd bin Sinan an Anas. Amma an ba haka ba, mashahurin hadisin shine ta hanyar Shu'ba an Thabit al-Bunani an Anas, shine yadda ya fi shuhura hadisin, shine ruwaya da ta zo a cikin Buhari da Muslim. Sai yasa Imam Tirmidhi da kansa ya ce garibi ne. Ma ma'anar garibi din, babu wanda ya rawaito shi daga Anas dai ta wannan hanyar in ba ainihin Laisu daga Yazid bin Habib ba, to ba wanda ya ƙara rawaito shi daga Yazid bin Habib. Sannan ya ce me? Daga Sa'd bin Sinan, sannan ya ce daga Anas. Laisu ne shi kaɗai ya rawaito. Don haka wannan hadisi ba wai garaba nan ana nufin bata inganta ba ne. Ai garaba kala kala ce, akwai ingantacciya, akwai ingantacciya ce, amma dai ka san Laisu, ai Laisu suka ne. Eh, Laisu bin Sa'ad ne fa, abokin Imam Malik. To ga wacce yake cewa ita ce mashahuriya din, ga ne Imam Tirmidhi ya kawo ta, ga ta nan. Ita ce haddasana Muhammad bin Bashar qala haddasana Muhammad bin Ja'far an Shu'ba, kaji ba yanzu ya faɗa ba, an Thabit al-Bunani an Anas bin Malik. Wannan ita ce ta kowace shuhura, an gane, duk wanda zai rawaito daga nan yake cewa, amma daga can a ce an Laisu an Yazid bin Habibin an Sa'd bin Sinanin an Anas kuma, a Laisu ne kaɗai ka da rawaito ta, shine tafarrud Laisu din, shi kaɗai ne.
Amma wannan ruwaya akwai da dama wanda suka rawaito daga me? Daga Shu'ba an Thabit al-Bunani an Anas bin Malik. Daga nan aka fi sanin ruwayar, ta fi shuhura daga nan. Shine anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce as-sabr, cikakken haƙuri ko haƙurin da ake buƙata, inda sadamatul ula, yayin da masifa ya doke ka dokuwa ta farko, farkon bala'in da ya dira, sannan ake so ya haƙuri. Inda yanzu mafi yawa ba ma iya yi. An gane, sai an gama lallasar ka, sai bayan kwana da ya ga mutum ya watsake, ka ga yana ta wani murmushi ma, ka ga yana ta wani dariya. Amma sanda Allah ya jarabar da bala'in, sannan kuma in ka gan shi kai ka ce wani majanu ne, kai ka ce wani mahaukaci. To wannan ake so, a nan ake so a ja hankalinka. Bala'in yana da a ganka a natse mala. An gane, a ganka ka natsu, ka yi shiru, ka jure. An gane, ka tursasa zuciyarka, ka yi haƙuri, kada ga ka bayyanar da wasu abubuwa da suke nuna rashin haƙuri. An gane ko suke nuna me? Suke nuna la'ari kakai. Malai ce wa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Ai wannan hadisi muttafaqun alaihi ne. Eh, ai wannan ruwaya ta fi wacce ruwaya da muka faɗa ma inganci. Da Allah ana ganewa, sai yasa waccan din ma ya ce ma muttafaqun alaihi, saboda dai Buhari da Muslimu sun haɗu wajen rawaito wannan hadisi, ya tabbata. Mu dora ko mu tsaya nan? حدثنا محمد بن بشار باب ما جاء في تقبيل الميت ko taqbilil mayyiti, ba mun ce duk ɗaya ba ne, yana da lugga biyu. Babin da ya zo zai mana bayani akan sumbantar mamaci. Idan mamaci ya mutu, hususan naka, naka fa ake buƙata, masoyi. In ka je yana rufe, ka iya budewa malam, ka kifi a kansa, ka sumbanci fuskarsa. An gane kiss ko? An bi fahimta an ce kiss ko? Ka sumbanci fuskarsa. An gane, in naka ne ya halatta wannan mala. Wannan isnadin yana da rauni, amma akwai hadisai da suka indigarta suka tabbatar da hakan, da malam zai kawo ma wafil babi. Da Allah ana ganewa, shine batun da za a yi ma malam. Fi taqbilil mayyiti ko taqbilil mayyiti, luga biyu ce. Babi da zai mana bayani wajen sumbantar mamaci bayan ya mutu. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان أنا عاصم بن عبيد الله. Shi zaka ja walayi, shine sababin da wannan isnadin bai inganta ba. Shi Asimu bin Ubaidillahi sun hada wajen rarrauna ne ma. An Al-Qasim bin Muhammad, daga Al-Qasim dan Muhammad. Al-Qasim fa ɗaya daga cikin fuqaha us-saba'a. Muhammadu kuma nan dan sayyidina Abubakar ake nufi, kanin sayyida Aisha ne. Shi ma yana ɗaya daga cikin fuqaha us-saba'a. Gashi nan an Aisha ta, baka ji daga sayyida Aisha ya karbo hadisin ba? An gane, kaga ɗanta ne, tunda ɗan ƙaninta ne, Muhammadu ƙaninta ne, ɗan sayyidina Abubakar ne. Alƙasim ita ma a gidanta ya taso. Ya ce daga sayyida Aisha ta ce, ta ba mu labari annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama qabbala, shine mahallin karatun, ya sumbanci Usman ibn Maz'unin, Usman dan Maz'un, wa huwa maitun, ko ka ce wa huwa mayyitun, shine mamaci. An gane, a lokacin yana race, yana ya mutu kai, wa huwa maitun, a lokacin ya mutu. An gane, ya mutu, annabi ya zo ya sumbance shi. Wa huwa ya baki, aka ga annabi yana hawaye, yana kuka. Aw qala, ko kuma a wata ruwayar, ainahu tuharaqani ko taharaqani, ainahu tu ha raqani ko tuhu, wannan ha babba din kai mata dauri, ka ce tuhu raqani. Ai ma'ana a wata ruwaya ta zarafani, idaniyar annaba ga tana zuba da hawaye. To ai shine ka fahimci ma'anar kukan, kar ka je nan mun ce kuka ka ɗauka kuka ne na ihu. Kalmar kuka da an ce kuka, ai wani sa'in ana haɗawa da ihu, kuma ka ga mutum yana kuka babu ihun. Ina fatan an gane. Hisa can ya ce ya baki, ko kuma a'a, ainahu, idaniyar sayyidina Rasulullahi ta zarafani, kawai ga hawaye yana zuba. Ashe ai wannan ya halatta ko? Ai an gaya mana, annabi ya ce tausayi ne da sabo. Wani sa'in kaga mutum ya mutu ana kuka, kaga babban mutum malam duk gemu, amma yana ta zuba da hawaye, ba wani abu ne, ya halatta. Tausayi ne da kuma shakuwa da akai. An daɗe da shi ga ya mutu, sai kana tausaya mana malam, sai kana kukan rabuwa da shi, wannan ya halatta. Ihu ne bai halatta ba, kuka na ihu, kukan da murya za ta fito aji kana to shine haramun. Maza da mata, duk wanda yi wannan haramun ne a kowane irin bala'i idan Allah ya jarrabar. To harakani, a ga idaniyarsa tana zub da hawaye. Ana Aisha ta, an karɓo daga sayyida Aisha ta ce annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama qabbala Usman ibn Maz'un, ya sumbanci Usman dan Maz'un ibn Habib bin Wahab bin Huzafata bin Jumahil Jumahi, Malam aslama qala ibn Ishaqa, shi ya fara rubuta tarihin annabi a duniya, shi ya fara yin sira. Wannan bawan Allah Ishaqa, ibn Ishaqa ɗin nan, ya ce aslama ba'da 13 rajulan. Kai babban mutum ne malam, ya musulunta bayan mutum 13 da a musulunta, shine na 14 kenan a musulunta a duniya malam. Yana ga cikin farko wanda ya fara musulunta. Wa hajara ila al-habasha, yayi hijira zuwa Habasha, huwa da shi wa ibnuhu da ɗansa as-sa'ibu, al-hijrata al-ula, hijira ta farko, fi jama'atin, a cikin jama'a. Falamma balagahum, suna can sai labari ya isa musu anna quraishan, quraishawa asalama sun musulunta lokacin da suka yi sujjada tare da annabi kenan. Wa raja'u, sai suka ji daɗi, ai kuma yanzu ya zama garin musulmai ko, sai suka dawo, ashe labarin ba haka ba ne. Sannan fa suka ƙara shan azaba. To shine da za su dawo din ma, suna dawowa suka ji labarin ina ba haka ba ne, ba wanda ya isa in ya dawo ya shiga ma. Shi sai da ya aike ya shiga cikin jiwarin Walid ibn Mughira. Walid dan Mugira fa, an gane, a cikin jiwarin sa ya shiga mana. Sai da aka sai wani babban mutum a garin ya lamunce ma sannan zaka shiga, shine jiwari garin ku ba mahaifarku ma Allah in ka shiga ya fata fata da kai. In ya ce ya so ya dawafi ya dawafi ya ce na lamuncewa ne ya shigo, to shi ne yana lamanar ka, sai ya ma alfarma, ba za a taba ka ba, ba za a dake ka ba. Sun mazakar raddahu jawaruhu, da ƙarshe ya je ya ba mu labari shi isa aka ɗin ya je ya maimar da jawarinsa, da aka ce kada ya ƙara fitowa ƙofar gida ya sallah, shine sharadi. Ba a yadda ya bayyana da musuluncin ba, ya ɓoye ce ni ko ba zan iya ba. Ya je ya samar a cikin jama'a, ya ce na maimar da jawarinka, ya ku gamza man mari. Waridahu bima alaihi nabiyyu, ya yadda da abin da annabi yake kai, ya ce ni sai na bayyanar gaskiya, amma a ce kawai in ɓoye addini na ba wanda zai san ina yi, ya ce ban yadda ba malam. Wa zakara qissatahu, ya ambaci kissarsa ma duk sai da ya kawo kissarsa ma Labid bin Rabi'a, shine a nan aka ce ya gabza man mari, marin da har ya mutu idan sanan nan, idan sanan, ina fatan an gane. Bari ka ji labarin da wani irin dan jajajajen nan, ka san aka gabji mutum ko aka daki mutum a fuska, aka dake dan sai ga wani ja, wani sayin har ya mutu da jan nan. Yace ya ba da labarinsa tare da Labid bin Rabi'a, mawaƙin nan na jahiliya wanda da ƙarshe ya musulunta, hina anshada, lokacin da ya ce ala kulli shay'in ma khalallaha badilu, sai ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Da ya ce ala kulli shay'in, komai da ka sani, ma halallaha, in dai ba Allah ba ne, badilu, ƙarya ce, tatsuniya ne. Wannan imani ne gangariya mala. Kaga wannan fa yadda da Allah kenan, ya yadda duk abin da ba Allah ba ƙarya ne, ɓanna ne. Ka rabu da kowa malam, sake kowa ka kama Allah. Duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba malam, ɓanna ne, ƙarya ne, ɓata ne. Kaga wannan yayi da qala Usman ibn Maz'un ya ce nan kai gaskiya, wannan baiti na ka garo ne. Shine annabi ya ce asdaqu baitin, baiti na waƙa dai da yafi kowanne gaskiya shine qaulu Labidin bin Rabi'ata ala kullu shay'in ma halallaha badilu. Wannan baiti malam baiti ne da yafi kowane baiti gaskiya. Sai ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Qala Usman, sai Usman ya ce nan kayi ƙarya, na'imul jannati la yazulu, ni'imar aljanna ba za ta kare ba. Naje ko a nan kaga kuma akwai nuna alamar bai da tashin kiyama ba kuma. Da Allah ana ganewa, eh yana ganin ko ce irin ni'ima. To ka ce kullu na'imin, a ba zai yi ba, sai ka toge. Ka ce kowace ni'ima mai tafiya ce, a banda ni'imar aljanna, ni'imar Allah ba aljanna ba ta karewa. Faqama safihun minhum, aka ce sai wani wawa daga cikin su ya miƙe ila Usmani, zuwa Usmani, dan ya ce wannan baitin ƙarya ne daga ce kowace ni'ima mai gushewa ce. Faladama ainihu, yadda mara a fuska, shine sai da idan sa malam, ina fatan an gane, ya jaja jaja malam har ya mutu da wannan jajajan. Ya zo a cikin sahihaini an Sa'ad bin Abi Waqas, daga Sa'ad dan Abi Waqas kala ya ce raddan nabi ala Usman bin Maz'un tabattula. Mun yi hadisin nan wannan Asabar din. Sayyidina Usmana, sayyidina Rasulullah ya hana sayyidina Usmanu, ina fata an gane, kin yin aure, ya ce sai ibada kawai zai. Ai wannan Asabar din ba mun yi karatun nan ko. Shi sai da ya ɗau niyyar sufanci kawai ba zai ƙara aure ba, don wannan nau'i ne na sufanci. Ina fata an gane, shi ma irin na da can ne zai ba wanda ya bisa aure, ko ba haka ba ne ko? Malam sai ya ce shi zai yi naka da ibada ne, ibada kawai zai ta yi, ba zai aure ba. Annabi ce a'a, babu kyau da muka je ka aure. Shine inda Sa'ad yake cewa walau azina lahu, Sa'ad dan Abi Waqas ya ce da annabi ya mai izini lahta saina, mu ma da duk fide ya kawo kan mu zami, da wallahi ba za mu yi aure ba. Tufiya ya rasu Bayan ya halarci Badar shekara ta biyu bayan hijirar Annabi. Wa huwa awwalu man mata, shine farkon wanda ya mutu a Madina, min al-muhajirin, daga mutanen Madina, daga mutanen muhajirai kai masu hijira, an gane, mutanen Makka kenan. Wa awwalu man dufina, shine farkon wanda aka fara binne shi bil Baqi'i. Kaji fa, kana son ka ji tarihi mala, wa aka fara binnewa Baqi'a? Usman bin Maz'un. Walamma tuwfiya Ibrahim, lokacin da Ibrahim dan Annabi ya rasu, sai Annabi ya ce ilhaq bi salafina salih Usman bin Maz'un. Sai Annabi ya ce ku je ku binne mun shi kusa da kabarin Usman dan Maz'un. Anan aka binne shi. Da Allah ana ganewa. Walaysa lahu fil kutubi sittati min al hadisi shay'un, shi ba shi da hadisi ko ɗaya a cikin kutubu sitti, sai dai ambatan labarinsa. Nan ma ai ambatan labarinsa muka yi, dan cewa akai kabbala Rasulullahi Usmana, ai ba hadisi aka ce Usmanin ya rawaito ba, ko ba haka ba ne? A'a, Annabi ne labarinsa kawai zaka ja kutubu sitti. Shine kamar irin wannan hadisin da Usman bin Maz'un ya mutu, Annabi ya sumbance shi, amma bai taɓa rawaito hadisi ko ɗaya ba. Mai yawa wataƙila datsewar rayuwarsa nan da nan da yi, an gane, ya rasu, wataƙila shine tunda bai daɗe a duniya ba, tunda bayan hijira aka ce ya rasu shekara ta biyu. Annabi ya sumbance shi wa huwa maitun, an gane, a lokacin ya rasu, wa huwa ya baki, ai a wannan hali Annabi yana yin hawaye, yana ta kwalla. A wata ruwayar ainahu tuharaqani tasubbani wa tadfuqani wa tazarrufani. A daidai wannan lokaci idaniyar sayyidina Rasulullahi tana zub da hawaye. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya ya ce fa ka'anni anzuru, in ji Anas ya ce wallahi yanzu labarin da nake baka kamar ina hararo da na ga hawaye yana kwarara a kuncin Annabi. Ina mai baka labarin nan wallahi ban manta ba, a yanzu haka ina hararo ainihin hawayen da yake zuba a kuncin Annabi. Wannan hadisi kenan malamai suka ce yana mana nuni ala anna taqbilal muslimi, sumbantar mamaci musulmi banda kafiri, ba'da al bayan ya mutu, wal buka'u alaihi, da yi makuka, ja'izun, ya halatta. Ka je ka sumbantar kai makuka, ya halatta. Qala Abu Isa, Imam Abu Isa ya ce wa fil babu, a wannan babi, an Ibn Abbas, an karbo irin wannan hadisin daga Ibn Abbas, ruwaya ce kuma Imam Bukhari ya fitar da ita. Kaga wannan ruwaya in mun ce akwai me, akwai Ubaidillah, akwai Asim bin Ubaidillah, aka ce isnadin bai inganta ba, kaga ruwaya Ibn Abbas sai mai inganta shi, sai Imam Bukhari ya fitar. Wa Jabirin, da Jabiru, wa Aisha, da Aisha, qalu, kai sun faɗa ma sun ce inna Aba Bakarin. To ai da wannan ruwayan ma sai mu tabbatar da ya halatta a sumbanci mamaci. Domin me? Sun ce mana sayyidina Abubakar Siddiqu qabbala nabiyya, ya sumbanci Annabi, wa huwa mayyitun, a lokacin sayyidina Rasulullahi ya rasu. Yake cewa shine ga ruwayar, yake cewa an Aisha ta ahbaratu anna Abubakarin, sayyidina Abubakar aqbala ala farasin min maskanihi bi Sunhi, san da Annabi ya rasu, sannan sayyidina Abubakar yana gidansa a Sunhu, can saman Madina ne. Gida biyu ne sayyidina Abubakar, yana da ɗaya a saman Madina, yana da ɗaya ga gidansa, ga gidan Annabi, shine wanda muka fi sani da Allah. To sanda Annabi ya rasu yana can, aka je aka bashi labari, ya danno a guje akan dokinsa dan ya sauri, yana zuwa ya sauka, ya shiga masallaci, bai wa kowa magana ba, hatta da hala ala Aisha, ya fara ɗakin sai da Aisha kawai. Fata yamma ya nufi inda Annabi yake, ya tadda Annabi an lulluɓe shi da bargo, an gane, maghashiyun bi thawbin hibra, faka shafa, ya buɗe fuskarsa, sannan ya kifa akan Annabi malam, faqabbalahu, ya sumbanci Annabi, wa baka, ya rushe da kuka. Sun maƙala, sai ya ce bi abi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya annabin Allah, wallahi la yajma'u Allahu alayka mautataini, Allah ba zai hada ma mutuwa biyu ba. Mutuwar da Allah ya rubuta za ka yi ta, faqad muttaha ko faqad mittaha. Eh, an gane, mutuwar da Allah ya ce, a wasu ne suke cewa wai a ya zo ya tada sai na Umar ne, yana bai mutu ba, in ma ya mutu zai dawo, sannan nan gaba ya mutu din. An gane, shi ne ce Allah ba zai ma mutuwa biyu ba. Alƙawarin Allah, duk mutumin da ya mutu baya dawowa. Bai ce za ka mutu ba sannan ƙara dawo da kai nan gaba ka ƙara mutuwa, ka rasu. Wannan hadisi gangariya ne, Imam Bukhari ya fitar da shi, shine ruwayar nan da yake cewa an Aisha ta ma kuma ya kawo ruwayar, duk sun rawaito cewa inna Ababakarin. To ai da shi ma sai mu kafa hujja in wannan hadisin bai inganta ba, cewa dan uwanka ne daga san mumini musulmi, dan uwanka ba wai na kowa ba. An gane, in ya mutu ana rufe shi, sunna ne rufewar. Duk mun yi wannan jawabin a baya, in ma ban yi ba to za mu yi nan gaba.
Idan mutum ya mutu ba a so a bar shiga ya haka, a samo wani ainihin mayafi ko bargo mai kyau a lulluɓe shi, haka ake so. An gane, kai dan uwansa ba matsala. An gane, wanda ka san shi ka zo ka buɗe shi, kai ma ka kifa a kansa ka sumbance shi, an gane, kai hawayen kai ma addu'a, babu laifi. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi. Na farko dai fihi, a wannan hadisi, jawazul buka'i, akwai halaccin yin kuka alal mayyitin ga mamaci, ba laifi ba ne. Kuka na sharbe ba matsala ba ne, ya halatta. Fihi, a wannan hadisi, istihbabu taqbilil mayyiti, ya halatta, an gane ko, ana so, sunna ne ma sumbantar mamaci min ahlil khairi, amma idan mutumin arziki ne, an gane, fiyayyen mutum ne, ahalin alkhairi, ba kowanne ba. Wannan ya alama ce ta ƙauna, alama ce ta soyayya. Da Allah ana ganewa, a sumbanci mutumin kirki da ya mutu, kai ma an kaje ka buɗe ka sumbance shi, babu laifi. Na fiqhu na gaba, hadisin yana nuna mana ɗaharatu, tsarkin jikin mamaci. Mamaci in ya mutu jikinsa tsarkakakke ne malam. Wannan shine mafi yawan maganar malamai, saɓanin wanda suka ce wai kana taɓa jikin ɗan adam wai za ka gogi najasa, ballantana ma in ya mutu. Wannan magana ce mai raddi. In ba haka ba ne, a'a, ga sabon annabi da sun sumbanci, ba ma wai maganar annabi ba, maganar ma ainihin Usman bin Maz'un. Ka gane ko, in ka ce annaba ya ba ma daman shi tsarkakakke ne hayyan wa mayyita, kan gane, hususiyarsa ce. A to shauran mutane fa da duk suka mutu sabbai suka sumbance su, kaga yana nuna mana tsarkaka ne. Da Allah ana ganewa, tsarkaka ne mala, dan adam tsarkakakke ne mala. To wannan shine kaɗan daga cikin fiƙin hadisin. Eh, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai kuma magana ya tattauna akan lugha, lugar ta a haraka ɗin nan, an gane, a haraka, an gane, da haraka, an gane da kyau ko, da kuma me da ainihin wato kace haraka, a haraka, a haraka, ka iya cewa a haraka, ka iya cewa a haraka, ka iya cewa haraka ma wai ka ɗauke alhamza ɗin. Ina fata an gane, ka ce haraka, a haraka, an gane, ka ce a haraka, duk lugga ce ta shi wannan kalmar. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Sai mu tashi babu ma ji a fi gusulil mayyiti. Yana ta tuwo mana karatun a hankula a hankula. Wa alaikum assalam.
Akaramakallahu, ga mutum kana da mamaci zuwa makabarta, wanne aka fi so, sai ka je kansa ko in ka je gaba ɗaya ko da guri ne kai da shi mamacin naka da kowanne kai musu addu'a, wanne aka fi so da ko sai dai ka je kan wanda yake?
Ba sai ka je kan mai kabarin ka ba. In ka je kan mai kabarin ba laifi kai ba, amma in ka je kansa shi ma gabas ake kalla in za a yi ma addu'a. Ina fatan an gane. Kuma ba sai ka je kansa ba, za ka iya shiga makabartar gaba ɗaya kai musu addu'a kai tafiyarka. Har babanka ya shiga, har ɗan uwanka ya shiga. Dan an gani da dama sau tari annabi yana shiga bakiya, in ya je ba tsaya yake kan wani ba. An gane, duk dare sai ya je, hususan lokacin da ya kusa rasuwa. Sai da Aisha ta ce duk dare sai ya je bakiya, amma kawai in ya shiga tsayawa yake musu addu'a. To ka gani, saboda haka in ka je ziyara ba lalle ka je kan kabarin mahaifinka ba, makabartar babanka ce, makabartar yan uwanka ne musulmai, kuma ba laifi in ka je kan kabarin nasa. Ka gane, bayan ka yi musu addu'a amma sannan ka kare mar hasatan, shi ma babu laifi. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ja'al rahmataka wa barakataka alaina wa ala ahli buyutina innaka Hamidum Majidun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.